Ina so ka kwatanta baƙin ciki da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake kuka lokacin da ya ga ana ɗaukan ran jikansa ɗan Zainab. Yaro ne ƙarami, Annabi yana riƙe da shi, jikinsa ya yi zafi, yaron yana haka haka haka, irin alaman zare rai. Sai ga Annabi sallallahu alaihi yana kuka. Wani sahabi ya ce masa, "Ya Rasulullah, kai kuma kake kuka?" Ya ce, "Ai tausayi a cikin zuciya, Allah ya dasa shi a cikin zuciyar duk mai imani. To ya kake ji kuma da ranar da aka ɗauki ran ɗansa Ibrahim?" Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ana zuwa ana masa jaje akan mutuwar ɗansa, saboda an gan shi da farin ciki. Wata rana ya zo ya zauna, ya ce, "An yi mun haifuwa daren jiya." Yana murmushi da fara'a da annashuwa, ya ce, "Na sa wa yaron sunan babana Ibrahim." Wannan yaro ya kai wata 18 a duniya, shekara 1 da rabi kenan. Kaga ai yayi wayo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fito da shi waje, yana riƙe da shi, yana wasa da shi, yana son wannan yaro. Sahabbai da yawa suka ce ba su taɓa ganin mutum mai kama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan yaro ba. Don haka ana jira a ga wannan yaro mai zai zama in ya girma. Kuma haihuwa ce ta dattijo, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya daina haihuwa tun daga Makka. Da ya gama haifuwar yaransa, Nana Khadija ta rasu, bai sake haihuwa ba. Yanzu a Madina sai gashi ya zo ya samu wannan yaro, yana runguma wannan yaro, yana son sa. Amma wata rana da safe da hantsi, yaron nan zazzaɓi ya yi tsanani, kawai yaron nan ya bar duniya, aka karɓi ransa. Sahabbai suka zo gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam, so gaina kuka. Kaga bakin ciki kenan. Ranar da aka haifi yaron ana mai farin ciki, yau kuma gashi ana mai bakin ciki. Aka ce, "Ya Rasulullah, ya kake ji?" Yace, "Innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan." Ido yana zubar da hawaye, zuciya kuma tana cike da bakin ciki. Wala naqulu illa ma yurdi rabbana, sai dai ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda. Wa inna ala firaqika ya Ibrahimu la mahzunun, sai dai muna tsananin bakin ciki da rabuwa da kai ya Ibrahim. Ashe bakin ciki ya halatta idan abun bakin ciki ya faru, sannan kuka ya halatta idan abun alhini ya same ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuka. Kukan da ba a yarda ba shine kukan nuna rashin yarda. Kayi kururuwa kana cewa, "Na mutu, na lala, wane ya mutu, ya zan yi?" A to da ya kake yi? A kanka aka fara mutuwa, aka fara yi wa mutuwa? A'a, hannunka, ranka yana hannun Allah kamar yadda nasa yake hannun Allah. Allah ya ɗauke shi, baya nufin rayuwarka, dama ba da shi ka dogara ba, ga Allah ka dogara. Wannan shi ne abin da aka hana maka yi kuka, ka zub da hawaye. Ko da za ka yi shesheka a wajen zub da hawayen, ba laifi ba ne, saboda baƙin ciki ne. Ina fata mun fahimta.